Wannan darasi yana karantar da mu hukuncin suhur da kuma lokacin fara azumi. Wa an Anas bin Malik, an karbo hadisin nan daga Anas bin Malik radiyallahu anhu, Allah maɗaukaki ya kara masa yarda. Anas bin Malik ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, tasahharu, ku yi suhur, fa inna fi sahuri barakatu, domin kuwa akwai albarka a cikin abincin sahur wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya saka a cikin abincin suhur. Al-Imam al-Jazari a littafinsa An-Nihayat fi Gharib al-Hadis, wato a juz'i na 2 shafi na 347, ya ce wannan kalma ta zo da fatha, as-sahur baraka, ismun ma yutasahharu bihi, sunan abin da ake suhur da shi kenan, min at-ta'ami wash-sharab, abincin da ka ci a lokacin suhur ko abin sha da ka sha a lokacin suhur shine ake kiransa as-sahur da fatha. Amma idan aka sa masa damma, as-suhur, ya zama al-masdar wal fi'lu nafsuhu. Idan aka sa mar damma ya zama al-masdar, yana kama da al-wudu, alwala. Amma idan aka mai da fatha akan wawu din, alwabu'u, abin yin alwala. Don haka idan aka ce as-suhur, shi kansa suhur. Amma idan aka sanya masinu fatha, as-sahur, abin da ake ci a lokacin suhur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai suhur ɗin kansa ya ce yana da albarka ba, ya ce abincin suhur ɗin, wato shine as-sahur, abin da ake ci a lokacin suhur da kuma abin da ake sha a lokacin suhur, Allah maɗaukaki ya saka albarka a cikinsu. Illa dai aksaru ma yurwa bil fathi, akasari yana zuwa da fatha maimakon da damma. Amma a littafin hadisi za a ga wasu wuraren kalmar sinun ɗin ta zo da damma maimakon fatha. Haka nan ya zo cikin Ihkamul Ahkam, sharhin Umdatul Ahkam na Ibnu Daqiq al, yana mujallal na 2 shafi na 209. Ibnu Hajar ya ce muttafaqun alaik, wannan hadisin al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito shi. Yana Sahihul Bukhari, kitab saumi, babu barakati sahur min ghairi ijabin, da kuma Sahihu Muslim, kitab siyam, babu fadli suhur wa ta'kid istihbabihi wa istihbabi ta'khirihi wa ta'jil fitri. Wato yanda malamin nan ya yi bayani game da kalma ta as-suhur, haka ya zo cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da dama, kuma haka malamai suka yi tafassara kalma din. Ya zo cikin Attihahu fil Lugha na al-Imam al-Jauhari a mujallar na 2 shafi na 678. As-sahur ma'khuzun min as-sahari. Asali kalma ka as-sahur an ciro ta ne daga kalmar as-sahar. Me ake nufi da as-sahar? Was-saharu, ko a sanya ma ha'un sukun ko kuma a sanya ma ha'un fatha, ko a ce as-sahru ko as-sahara. Wani lokaci ne ake kiransa as-sahar, wanda shine akhirul laili, ƙarshen dare, qubailas subhi, kusa da fitan wato bayyanar asuba. Idan dare ya zo ƙarshe, gab da bayyanar asuba, lokacin da ake kiransa as-sahar. Wannan ya zo cikin Alkur'an wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal mustaghfirina bil ashari, waɗanda ke neman gafaran Allah subhanahu wa ta'ala a lokuta na suhur, kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Al ashar jam'u na as-sahar. Don haka wannan ya fassara lokacin da ya kamata a ce an fara sahur. Farkon lokacin sahur shine ƙarshen dare, kusa da bayyanan asubahi. Malamai suna sanya shi a daidai sulusi na ƙarshen dare. Wannan hadisi da muka karanta ya zo da umarni daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce ku yi suhur, kaga an samu umarninsa. To shin suhur ya zama dole kenan tunda ya samu umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan dalilin ya sa al-Imam al-Bukhari babin da yayi, babu barakati sahur, babi da ke bayani akan albarkan suhur, sai ya ƙara da cewa min gairi ijabin, ba tare da an wajabta ba. Al-Imam al-Bukhari yana yin babin sai ya ƙara bayani da cewa ba tare da an wajabta ba. Haka ma al-Imam Muslim a babin da ya kawo hadisin ya ce babu fadlis suhur, babi game da falalan yin suhur, wa ta'akid istihbabihi, da kuma ƙarfafa Wato mustahabinsa, ana so musulmi ya yi suhur, wastihbabi ta'khirihi, kuma ana so mutum ya jinkirta suhur, wa ta'jilil fitr, sannan ya gaggauta buɗe baki. Kaga dukkan su da al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim, kowane ta inda ya rubuta babi ya tabbatar da cewa umarnin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam baya nuna cewa suhur wajibi. Wannan dalilin yasa al-Imam al-Bukhari bayan ya kawo babin sai ya bayyana dalilin da yasa suhur ba wajibi ba ne. Yace li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa ashabahu, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa wasalu, an samu sun hada azumin kwanaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa sun hada azumin kwanaki ba tare da an samu buɗe baki ba. Walam yuzkari sahur, kuma ba a ambaci cewa sun yi suhur ba. An haɗa azumin kwanaki babu buɗe baki kuma babu suhur. Da a ce suhur wajibi ne, kaga da shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai saba ma hakan ba, kuma da sahabbai babu shakka sun tabbatar da haka. Wannan dalilin yasa malamai suka yi ittifaki akan cewa suhur ba wajibi ba ne. A shafi na 58 Ibn al-Munzir ya ce ajma'atil umma, duka al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ittifaki ala anna sahura mandubun ilaihi mustahabbun la ithma ala man tarakahu. Duk al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi ittifaki akan cewa shi suhur mustahabi, ana faɗaitarwa musulmi yayi, amma babu laifi don mutum ya bashi. Don haka don mutum bai yi suhur ba, bai yi laifi ba, bai saba ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, kuma bai saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala ba. Haka ma al-Imam an-Nawawi na littafin al-Majmu' a mujallad na 6 shafi na 404, shi ma ya tabbatar da ijma'i malaman sunna, yana cewa fattafaqa ashabuna wa ghayruhum min al-ulama, malamai sun yi ittifaki ala anna sahura sunnatu, shi suhur sunna, wa anna ta'khirahu afdal. Kuma duk malaman sunna sun yi ittifaki akan cewa a jinkirta suhur shine yafi akan a gaggauta suhur, saboda hadisai da dama waɗanda suka zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam suna tabbatar da falalan jinkirta suhur da kuma gaggauta buɗe baki. Wa ala anna ta'jil al-fitr sunnatun ba'da tahaqquqi ghurubi shamsi. A gaggauta buɗe baki shi ma sunna ne, amma fa bayan an tabbatar da cewa rana ta buya. Wa dalilu zalika kulluhu al ahadithu sahiha. Al-Imam an-Nawawi ya ce dalilan haka, wato dalilin haka, dalilin cewa ana son a jinkirta suhur kar a gaggauta, kuma a gaggauta buɗe baki kada a jinkirta. Hujjar haka ta samu hadisai ingantattu da dama daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin a sharhin da al-Imam an-Nawawi yayi, wato sharhu Sahih Muslim, a juz'i na 7 shafi na 213, ya ce wannan hadisi na Anas bin Malik yana faɗaitar da mu mu riƙa yin suhur. Wa ajma al-ulama'u ala istihbabihi, nan ma ya ce malaman sunna sun yi ittifaqi akan cewa suhur mustahabi, ba dole ba ne. Haka nan Ibn al-Mulaqqin a littafin al-I'lam bi fawaid umdat al-ahkam ya ce ajma al-ulama'u ala istihbab as-sahur wa annahu laysa biwajibin. Umarnin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a cikin hadisin Anas umarni ne na shiryar da al'ummarsa zuwa ga abin da alkhairi yake cikinsa. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san akwai wani alkhairi, to yakan nuna ma al'ummarsa wannan alkhairi. Kamar yadda ya faɗa cikin wani hadisi ya ce, ban bar wani abu wanda alkhairi yake cikinsa ba face sai da na gaya mu. Duk abin da manzon Allah ya sani idan al'ummarsa ta riƙe za ta samu alkhairi, to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi umarni ga mutane. Manzon Allah baya makon ilimi, duk abin da ya sani na alkhairi yana gaya ma al'ummarsa. Tunda Allah ya sanar da shi cewa suhur yana da albarka. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni gare mu ku yi suhur, amma umarnin da ya ba da ba na dole ba ne. Wato sanin albarkan da Allah ya saka a cikin suhur da kwaɗayin da yake al'ummarsa su yi riko da abin da za su samu alkhairi a cikinsa. Wannan dalilin yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni gare mu, amma baya nuna cewa umarninsa a nan yana matsayin dole. Wannan shine abin da duk malaman sunna suka tabbatar da haka. Don haka don mutum bai yi sahur ba, ba a cewa azuminsa ya ɓaci, suhur ba dole ba ne.